Muna goyon baya 100%. Ni wallahi wannan gwamnati ba zan taɓa kwaye mata baya ba, sabida wa'ansu ma suka zo suka kare ɓarawo, ballantana mu gwamnanmu wanda aiki yake akan gaskiya. Malamai fa guda aka samu suka zo suka kara wanda sata yayi ƙiri-ƙiri, kowa ya riga ya sani, ballantana mu gwamnanmu da yake kan aiki na gaskiya na kawo jihar Kano ci gaba. Ta yaya za mu kwaye mai baya? Duk abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana mai daraja Ahmad Isa Dala, matashin ɗan kasuwa daga kasuwar Abubakar Rimi. Da farko muna gode wa Allah, alhamdulillahi, da ya nuna mana wannan nasara da jihar Kano suka samu. Sannan muna daɗa godiya ga al'ummar jihar Kano da suka ba wa wannan jam'iyya ta NNPP dama, suka ba wa Abba Kabir Yusuf dama na samun wannan kujera ta mulkin jihar Kano. Ina ba wa 'yan jihar Kano, musamman 'yan kasuwa, haƙuri na ayyuka da ake yi, musamman rushe-rushe da ake ta yi a kasuwanninmu na jihar Kano. Ina daɗa ba ku haƙuri da cewa ku yi haƙuri, dama shi gyara dole sai an ɓata ma wani ake yin gyara, kuma sannan shi duk gyara dole dama yana da wahala. Ina daɗa ƙara haƙurƙurtar da ku akan cewa a yi haƙuri, insha Allahu akwai nasarori nan gaba. Sannan mai girma gwamna, ina daɗa taya ka murna na wannan kujera da ka samu. Ina addu'ar cewa Ubangiji Allah ya riƙo da hannayenka, ya ci gaba da taimaka maka akan tafiyar da waɗannan al'amura na mulkin jihar Kano. Sannan mai girma gwamna, ina daɗa tunasar da kai da kuma mahukunta akan cewa ayyukan da ake yi a kasuwa, tabbas muna jin daɗi, muna goyon bayan wannan abun. Ina so in ja hankalinka akan cewa idan an zo naɗin wato MD na kasuwa, musamman kasuwar Sabon Gari, Singa da Galadima, ina mai ba da shawara akan cewa mai girma gwamna, a nemi waɗanda suke, wanda yake ɗan kasuwa ne, ya san matsalar 'yan kasuwa, ya san ya za a yi kasuwanci ta ci gaba a jihar Kano, ya san ya za a yi ya kawo sauye-sauye a kasuwancin jihar Kano, ba irin na waɗanda suka zo suka tafi suka gama. Mun ga duk irin abubuwan da suka yi na ba daidai ba, mun ga irin yadda suka ƙuntata wa 'yan kasuwa. Sannan ya mai girma gwamna, ina baka shawarar cewa wannan muƙami na MD, idan an nemi ɗan kasuwan, ina ganin cewa ka nemi shawara ba a gurin waɗanda suke 'yan kasuwa, musamman waɗanda suke wannan kasuwar, kamar irin su Ali Ɗayyabu mai turare na Dala, kamar irin su Ali Balarabe Gora, kamar irin su Alhaji Ali mai sabulu gidan wanka, kamar irin su Alhaji Hamisu, ga su nan dai da dama, kamar irin su Alhaji Alhassan Kwara. A'a, ai da kake gani su 'yan kasuwa kansu a haɗe yake, a haɗe yake kansu sosai. Kawai gwamnatin da ta wuce ce ita ɗan jeka na yi ka ne kawai, da son zuciya za su naɗa wanda suke so, su yi musu abin da suke so, ba ruwansu da meye matsalar 'yan kasuwa. Muna dai da tabbacin cewa wannan gwamnatin insha Allah za ta kawo sauyi, za ta tafi da 'yan kasuwa, za ta ba su taimako sosai, da yanda duk wani mukami da za a naɗa insha Allah da ya danganci kasuwa, 'yan kasuwa za a sa. A ba su da wani alaƙa da wani, kawai su sun kasance su manyan 'yan kasuwa ne a wayannan kasuwannin. Kaga ba yanda za a ce za a yanke wani decision ko kuma wani abu da ya danganci harkar kasuwa, yana da kyau a ce an nemi shawararsu a matsayinsu na manyan 'yan kasuwa a wayannan kasuwannin. Eh, tabbas akwai su da yawa waɗanda suka ba da gudunmawa 100% a yaƙin neman zaɓe. Sannan kuma ita su kansu waɗanda aka ba wa gudunmawa ai sun san su wane ne suka ba da gudunmawa. Kuma sannan maganar shugabanci ake yi, in ka ba da gudunmawa ko baka ba da gudunmawa ba, in dai ka cancanta, mu muna sa ran insha Allahu ta'ala wannan gwamnatin in dai mutum ya cancanta za ta ba shi wannan kujerar. Alhamdulillahi, yanzu ka duba ka ga ko sati 3 ba ba, ka duba ka ga irin ayyukan alheri da aka shimfiɗa a jihar Kano, ka duba ka ga yadda ake haihuwa a asibiti kyauta, ka duba ka ga yadda aka gyara fitilun titi. Da in ka shigo garin nan da daddare duhu dindin, amma yanzu ko a jirgi ka shigo jihar Kano da daddare za ka san cewa ka shigo jihar Kano. Sannan ina zan ƙara amfani da wannan dama, mai girma gwamna, waɗannan aikace-aikace da ake na gyaran fitilu, mu ma unguwar mu ta nan Kuka Bulukiya Dala muna sa ran insha Allahu ta'ala muna daɗa tunatar da hukumomi waɗanda suke a wannan ɓangaren da cewa ya kamata mu ma su zo su duba mana waɗannan fitilun.
Sannan ina daɗa tunatar da mai girma gwamna cewa akwai wani rami a wannan unguwar na Kuka Bulukiya. Wannan ramin babbar barazana ne ga security unguwar, saboda ana samun wasu waɗanda ɓata gari suna amfani da wannan damar suna wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Muna roƙon wannan gwamnati, insha Allahu, ta zo wannan ramin ta kawo mana wani abu wanda za a samu na ci gaba wanda zai raya wannan unguwar, ko makaranta ko duk wani abu da gwamnati take ganin ya dace. Mu dai burinmu a kawar da wannan ramin na unguwar Kuka Bulukiya. A'a, ai ba ka ji abin da ake cewa ba, idan aka zo za a yi gyara dole za a yi, idan aka zo za a yi gyara dole akwai waɗanda za su ce an ɓata musu. Babu wani, musamman bari in gaya maka, mostly ma waɗanda suke maganar cewa ana yi wa wasu asara ko ana mai da jihar Kano baya, za ka ga ba 'yan jihar Kano ba ne ba, 'yan wasu tsallaken wasu jihohin ne waɗanda ba sa son ci gaban jihar Kano. Ka je ka ga su me ake yi a garuruwan nasu. Idan muka gaya maka su irin abubuwan da ake yi a garuruwan nasu, ba ma za su yi magana ba. Muna goyon baya 100%. Ni wallahi wannan gwamnati ba zan taɓa kwaye mata baya ba, sabida wa'ansu ma suka zo suka kare ɓarawo, ballantana mu gwamnanmu wanda aiki yake akan gaskiya. Malamai fa guda aka samu suka zo suka kara wanda sata yayi ƙiri-ƙiri, kowa ya riga ya sani, ballantana mu gwamnanmu da yake kan aiki na gaskiya na kawo jihar Kano ci gaba. Ta yaya za mu kwaye mai baya? Duk abin da yake mun tabbata cewa yana yi ne don ci gaban jihar Kano. Ba abin da zai hana ni goyon bayan haka, saboda dama ni da nake a ɗan kasuwa akwai ƙa'idoji na kasuwa na gwamnati, wanda akwai guri wanda kai in aka siyar maka, kai da kanka ka san cewa wannan gurin bai kamata ka siye shi ba. Sannan kuma akwai guraren da mutane sun siya ne ba bisa ƙa'ida ba. To in na san na siya guri ba bisa ƙa'ida ba, dan an zo an ruguje, me zai dame ni? Ga bayanai nan, gwamnati ta fitar da kwamiti, sun mata bincike, sun tabbatar da haka. An yi bincike, an ga kamfanonuwa waɗanda suka shiga alaƙar wannan a siye da siyarwar na kadarorin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnati ta yi bincike ta tabbatar da haka. Alhaji, kafin a zo maganar rusau ɗin nan, ka san cewa su kansu waɗannan guraren da aka siyar ba bisa ƙa'ida ba, kotu ta dakatar da cewa a daina gina gina a wannan gurin, amma suka yi kunnen uwar shegu da kotu, suka tafi suke aiki. Me za su da wani idan za su je gaban kotu ma tukunna? Gaya min. Kowane guri da kake gani akwai mahallinsa. Akwai gurin da shaguna ne suka cancanta a gina, akwai gurin da makaranta ce ta cancanta a gurin. To duk abin da ka gwamnati ta rushe, to ba wannan structure ba ita ake buƙata a gurin ba. Akwai tsari da ake buƙata wanda zai kawo wa jihar Kano ci gaba, insha Allahu ta'ala. Amma mu dai tun da wannan gwamnatin ta hau, har yanzu ba mu ga wani kuskure da za a nuna ta a ce ta yi wani kuskure ba. Ai mutanen jihar Kano sai dai su daɗa gode wa Allah. Ai nake gaya maka, ko yau aka zo aka daɗa sa ƙuri'a, ina maka tabbacin cewa Abba Kabir ne zai ƙara zama gwamnan jihar Kano. Shawarar da zan bashi guda ɗaya ita ce, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, 'yan kasuwa a duba su, a san me matsalolinsu. Sannan zan bashi shawarar cewa a farfaɗo da ƙananun kamfanonuwa na jihar Kano da kuma ƙananun kamfanonuwa da waɗanda suke buƙatar jari a gwamnatance. Akwai ƙananun kamfanonuwa waɗanda suke buƙatar wasu tallafi. Ina ganin cewa ya kamata cewa mai girma gwamna a duba waɗannan kamfanonuwan, a tallafa musu domin kawo wa jihar Kano ci gaba da rage zaman banza, saboda waɗannan kamfanonuwan za su ɗibi matasa aiki sosai da sosai. Ai bari in gaya maka wani abu, su mutanen nan korarsu fa aka yi daga jihar Kano, korar kare aka yi musu, aka kore su fata-fata. To yanzu ba su da wani abu da za su gaya wa mutanen jihar Kano, ba su da wani abu da za su soki wannan gwamnati da shi. Kana magana wani ramo, to me ramuwar gayya ma? Me ramuwar gayya? Ba wani ramuwar gayya, ba su da wani abu da za su faɗa ne, shi yasa suke fakewa da wayannan maganganun marasa tushe.